حسبي ربي جل الله ما في.
Huɗubar mu a yau za ta yi tsokaci ne akan auren mutu'a, mutu'a, nikahul mutu'ati. Yayan uwana masu girma, auren mutu'a aure ne da ake ƙulla shi zuwa wani lokaci sananne. Lokacin nan zai iya zama mai tsawo ko mara tsawo. Misali, zai iya ɗaukan wata ɗaya ko shekara ko wani abu makamancin haka. A Musulunci wannan auren ɓatacce ne, kuma idan an gano hakan za a raba auren. Sai dai idan ya sadu da matar, to za a ba ta sadaki. Idan kuma rabo ya shiga, za a ba shi ɗansa ne ko ‘yarsa ce. Idan ko babu saduwa, ba wani abu, to sai a raba su kawai. Yayan uwana masu girma, a farkon Musulunci wannan auren ana yin sa, amma daga baya sai aka haramta shi, haramci na har abada. Duk da cewa har yanzu wasu suna yin irin wannan auren bisa wasu dalilai nasu kamar haka. Dalilinsu na farko, suka ce sun kafa hujja da faɗin Allah a cikin littafinsa mai girma cewa famastamta'tum bihi minhunna, to fa'atuhunna ujurahunna fariida. To waɗanda kuka sadu da su daga cikinsu, ku ba su sadakinsu wanda kuka yanka musu. Sai suka fassara kalmar istimta a matsayin auren mutu'a na wani ɗan lokaci. Sannan suka ce Allah kuma cewa yayi a cikin ayar fa'atuhunna ujurahunna, sai suka fassara shi da lada, ba wai sadaki ba na cikakken aure ba. Dalilinsu na biyu, suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta haka, ya halatta haka. Da farko ya haramta, amma daga baya ya halatta. Dalilinsu na ƙarshe shine suna fakewa da fatawa Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, habarul umma, cewa ya halatta auren mutu'a kuma wasu sahabbai sun yi. Yayan uwana masu girma, a dalilin farko na ayar, malamai suka ce ba haka Allah yake nufi da ma'anar ayar ba. Allah yana nufin aure na haƙiƙa, cikakken aure wanda ya cika sharuɗɗa na shari'a kamar su waliyi, samar da waliyi da shaidu da siga da sauransu. Malamai suka ce idan aka koma farkon ayar, siyakin ayoyin da suka taho, Allah ya buɗe ta ne da ambatan matan da suka haramta mutum ya aure su. Hurrimat alaikum ummahatukum, daga nan Allah ya fara. Wayanda aka ce kakka aura, akwai mahaifiya a ciki, akwai kaka, akwai ya, akwai jika, akwai ‘yar ‘yar uwa ko ‘yar uwa wadda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Daga cikinsu akwai goggo, yan mahaifi ko ƙanwar mahaifi, akwai inna, ƙanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, ‘ya'yan ɗan uwanka ko ‘ya'yan ‘yar uwarka ta kowace fuska kuka haɗu da su, matar da ta shayar da kai nono, ‘ya'yanta da jikokinta da mahaifiyarta, wannan duk haramun ne ka aure su. Matar da kuka sha nono ɗaya, ‘ya'yanta da jikokinta, haramun ne ka aure su. Suruka wadda ta haifi matarka da matar ɗanka da agolanka, idan ka auri mahaifiyarta, ita agolan kuma ka tare da ita, haramun ne ka auri agolanta, agola da take wajenka. Sannan haramun ne ka haɗa ya da ƙanwa lokaci guda, amma in ɗaya ta mutu ko ka saki ɗaya saboda wani dalili, za ka iya auren ɗaya. Sannan sai aya ta ci gaba da cewa banda wa'annan da aka jero maka cewa ba za ka aure su ba, akwai ɗoriya akan haka.
Sai aka ce matan aure waɗanda suke da mazajensu, har sai idan aurensu ne ya mutu da mazajensu. Sai dai ƙwaraƙwarai, in kana da ƙwarƙwara wannan ba haramta maka ba. Allah yake cewa wannan hukunci ne a kanku, kuma an halatta muku auren sauran matan da ba waɗannan ba, wayanda ba wayannan da Allah ya lissafo ba, to ya halatta ka aure su. Ku neme su da kuɗinku, shine a matsayin bayi, kwa iya siyan su a matsayin bayi, kuma kuna masu kame kanku ba masu zina ba. To sai Allah ya kawo wannan ayar da aka kafa hujja da ita. Da ya jero wannan bayanin, to sai cikasa da wannan ayar, sai ke cewa to waɗanda kuka sadu da su daga cikinsu, matan da kuka aura, to ku ba su sadakinsu wanda kuka yanka musu. Malamai suka ce a siyakin ayoyin ana magana ne akan aure cikakke, ba aure na wani lokaci ba. Don haka ne ma Allah ya amfani da harafin fa, fa'un, domin ya nuna cewa tun daga kan hurrimat alaikum har zuwa fa mastamta'atun bihi, jerin abu ɗaya ne ake ta lissafawa. Shi yasa sai amfani da fa'un littartib. Suka ce kuma kalmar istimta da aka fassara ta da auren mutuwa, suka ce a ayat tana nufin saduwa ko waninsa. Saboda haka wanda ya sadu da mace ta hanyar aure cikakke, to ya halatta ya bata sadaki. Wajibi ne sai ya bata sadaki sakamakon saduwa da ita ko jin daɗi da ya da ita. Sannan a cikin ayar an ambaci sadaki da kalmar ujur, fa'atuhunna ujurahunna. Sai suka ce to ai malamai suka ce to ai kalmar ujur a nan ta zo a gurare daban-daban, ba tana nuna lada ba na mutu'a ba, a'a, tana nuna me? Sadaki da ake bawa matar da aka aura. Sai suka kawo wasu dalilai kamar haka. Sai suka ce Allah yana faɗa game da matayen manzansa sallallahu alaihi wasallam, yace: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Anan Allah ya nuna cewa ujurahunna da ya fito a cikin ayar game da matan manzan Allah yana nufin me? Sadaki, sadaki. Sannan suka sake kawo wata ayar, suka ce Allah yana cewa wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Sai suka ce a nan ma Allah yana halatta auren mata da suke kamammu daga cikin muminai da kuma kamammu daga ahlul kitabi idan har kun ba su sadakinsu. Kaga ujur a nan sai aka fassara shi da ma'anan me? Sadaki. Sannan Allah sai ya sake cewa game da auren bayi kuyanga, sai ce fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Sai sake kawo nan yake cewa al'ujur a nan yana nufin me? Sadaki wanda ake ba wa mace ta hanyar aure ingantacce. Yayan wana masu girma, duk waɗannan ayoyi da aka jero, yadda malamai suka faɗa, suka ce dukkaninsu suna magana ne akan sadaki na cikakken aure, ba auren mutu'a kamar yadda
حسبي ربي جل الله.